Jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Uwar 'yan iska. Kaka. Okay, abubuwa da yawa, duk wanda kuka ga dama dai ku kira ni da shi. Aha, kamar kullum yau na zo ne in rufe chapter wannan shekara da cin ƙarshen shekara. Kun ga ba komai da yake da fari yana da ƙarshe. Tunda an zo ƙarshen shekara, akwai yadda ya kamata ka yi shi matanka kafin ka yi mata welcome zuwa cikin new year. So ku bi ni ta YouTube channel ɗin nan, kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku ga friends ɗinku, ku yi sharing na wannan video ɗin. A haka ne za ku yi ku samu in ci gaba da muku video sosai, saboda in ba ku liking, ba ku sharing, ba zan iya muku videos ba. Kar ku manta muna da products masu kyau wanda zan muku talla yanzu akan 09077871837. Mu garzaya YouTube so da za mu cin ƙarshen shekara, saboda wannan cidin yana da mahimmanci sosai. Za a shiga cikin sabon shekara, za a cike shi da gungun. Okay, so albishirinku, yau na zo muku da hoton zumbur nan. Kun ga zumbur nan ko? Wannan shine ake kira zumbur. Wannan ₦20,000 muke sai da shi. Wannan shine ake kira zumbur ƙarami, ₦10,000 muke sai da shi. Wannan shine ake kira sha yanzu magani yanzu, ₦5,000. Kana zuba shi a cikin bakinka kana sha, gabanka yana mikewa. So waɗanda suka ce ba su sanya ake ganin zumbur ba, ga zumbur nan, kun gan su guda uku nan, 20, 10, 5. Za ku samu akan 09077871837. In ya wuce wannan number, dan Allah dan Annabi kar ku kira kowane number ku ce za ku sayi products ina, saboda akwai fakes da yawa a waje, a wurin akwai makiya. Ehe, sannan akwai humura domin ku matan, kun gan shi nan. Wannan turaren ƙanshin jiki ne. Maza da mata ma za su yi amfani da shi saboda yana kara charisma. Ke ya mace, in kika amfani da humuran nan, yan akwai samu a tattare da humuran nan. Banda samu, in kina wuce namiji, in dai namiji wanda yake son ki ne, ko kuma dama yana da niyya zai zo gidanku zai kawo kaya, magana aure da dai sauransu. In kuma kai ma kana neman wani abu, ka dan shafa shi kaɗan haka hannunka, kai dai ba a magana sai ka gwada. Akan naira farashi 10,000 muke sai da shi. Sannan kun da kuke fama da iskokai, kamar da kuka sani na sha magana akan cewa ina da iska. To, wanda suke fama da iska, ina da maganin iska, kun gan shi nan, gashi nan. Wannan za a sha, sannan wannan za a yi hayaki da shi. Kun gan shi haka, ₦20,000 muke sai da shi. In kuna da wani yaro yana yawan faɗiwa, iskokai da dai sauransu, abubuwa makamancin haka, a'a, fitsarin kwanciya da sauransu duka, in ya sha wannan maganin din, insha Allahu Allah zai kawo sauƙi. So ni ma an kamun ne shi ne na ce akan cewa bari in muku talla. Now ina da wani babban albishir ga waɗanda ba su a Najeriya. In ka san baka Najeriya, kun san abin da ake kira money trans MoneyGram, za ku iya ku turo da kuɗinku akan account ɗinmu kan 0021642480 GT Bank, ko kuma ku turo da kuɗi ma Munirat Abdulsalam. Za ku saka sunana, sai ku turo da kuɗinku. Za a ba ku number a bankin da wannan number in kuka turo min kan 090 77871837, duk inda kake a duniya, in kana America ne zan tura maka kaya, in kana London ne zan tura maka kaya, in kana France ne zan tura maka kaya, in kana Italy zan tura maka kaya, in kana Japan, duk kasan da kake, Asia, India, duka zan iya tura muku kaya zuwa waɗannan wuraren. Alkawali ne na muku, saboda yanzu kayanmu yana fita ko ina, Saudi Arabia, ba country da India har a duniyan nan ne da ba ma tura kayanmu. Alhamdulillahi, an iso wannan wurin din. Ya ɗauke mu lokaci da yawa amma mun kai wannan wurin. To, mene amfanin cin ƙarshen shekara? Cin ƙarshen shekara amfanin shi shine, in dama ka ɗan kwan biyu baka cin matanka yadda ya kamata, tunda an zo ƙarshen shekara ya kamata ka buga rami. Na mutane da yawa, maza da yawa suna cin mata, suna ga kamar in mace ta ce akan cewa kai sauri shine kai shine kenan kana yin sauri, a'a, ko kuma shine kana cin ta yadda ya kamata. A'a, ba haka ba ne. Kun gani ku maza, yadda zaka ci mace yadda ya kamata shine haka: bam bam bam, ba. Kun gane bambancin? Saboda yawancin ku kuna mistaking na wa'annan guda biyu, kuna kaman kana haka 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 nan shine ka iya ci. Babu friction din in ka shiga cikin durinta. Na farko tukuna, kamar yadda nake koya muku kowane rana, ka tabbata ka iya wasa da kan durin mace, ka yi wasa da kan durinta.
In ka sa hannunka akan durin nan, ka jagwalgwala, ka jagwalgwala, ka jagwalgwala, ka cakal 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 cakal, sai ka ga ya jika. Akwai maganin mata ga ku matan da ba kwa jika. Maganin mata muna sai da shi akan farashi ₦30,000. Ka tabbata ka jika shi yana nan a jiki, ya yi cal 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 cikin durin na ya cakal cakal cakal. Bayan ka yi haka, in ita tana so ne ka saka harce, kuma kai ma kana sha'awar saka harce, in ka saka harce na sannan ke kuma kafin mijin ke ciki, ki tabbata kin yi haka. Kuma yanzu kama a ce wannan kan buran mijinki ne, ki tabbata kin iya sha. Ki tabbata kin iya shan buran nan. Kyan shi, kamar yadda na sha gaya muku ko da yaushe, ki sa shi ya kawo a waje, sha kawai za ki riƙe, ba wani batun jin kunya a cikin lamarin. Ki sha, ki sha, ki sha buran nan yadda ya kamata, ki tura. In ka haka, in kika yi haka ɗin nan, in kika riƙe mishi haka, wow, ki riƙe wuta. Ya ki tabbatar ya yi tumbuɗi na farko ɗin nan. In ya gama yin tumbuɗi na farko ɗin nan, na biyun ɗin, daga nan kuma sai a fara sabon wasa. Kamar yadda nake gaya muku kuma aurata, ba wai ko za ka zauna kana irin daga kawai kun sadu da mace so ɗaya ko lokaci ɗaya shikenan ka zo ka yi na biyu, ka yi na uku, shine za ta ji daɗi ba. No, a hankali ne. In kai na farko, sai ka ɗan bashi lokaci kaɗan, sai ka kara, sai ka yi na biyu. Tsakanin wannan lokacin za ku yi hira, za ku yi wasa, za a yi dariya, za a yi abubuwa daban-daban na jin daɗi. Kuna cikin hira, kuna cikin wasa, kana ɗan yi mata hiran soyayya, kuna ɗan yin hiran basan ku. Eh, hiran basa ba laifi ba ne, kuma ba haramun ba ne, kuma ba wani abun da ba shi da kyau ba ne. Mutane da yawa yanzu suna faɗa kan cewa Munira kina yin abubuwan da no, ba wai ko wani abun da bai da kyau ba ne. Hiran batsa yana ƙara danƙon soyayya saboda yana sa ku zama friends tsakanin mata da miji. So shi yasa ki da amfani. Kuna cikin wannan hiran din, sai ka ƙara dawowa kana wasa da ita. Kar ku manta maza, mata suna so a musu wasa da nononsu, a sha musu kan nononsu. A kaga ba cin ƙarshen shekara ne, abinda kawai nake ƙoƙarin faɗa shine ka jagwalgwala ta. Ta za ka yi ka jagwalgwala ta? Ka yi ƙoƙari ka sai zumbur ɗin nan. Kun ga ba ina ce muku dole ba ne ku sai zumbur. Akwai mazan da suke da lafiya, of course in lafiyan ka kalau baka da bukatun shi. Amma ka tabbata akan cewa tana rena ka ko kana gazawa wajen kwanciya, ga maganin ta nan certified. Kuma in ba akan 09077871837 kuka yi oda ba, duk wani product ɗin da kuka saya a Najeriya karya ne. Eh, ni Malama Munirat Abdulsalam na gaya muku, na ce akan cewa karya ne, saboda ba su da product ɗin da ya kai nawa kyau. Shi yasa ku kalla muke da makiya da yawa. Allah ka shiga tsakaninmu da makiyanmu. Ku sa ma addu'a fa, makiya sun mana yawa. So tunda an zo ƙarshen shekara, in akwai wanda na ɓata mishi rai, amma fans ɗina fa, makiya kun ci durin uwarku. Ina ɓata muku rai, na ci gaba da ɓata muku rai don gusun kutuman babban bumbura ubaku. Amma fans ɗina mutanen kirki, Ubangijin Allah ya saka muku da alheri. Ubangijin Allah ya sa mu ga sabon shekara lafiya. Ubangijin Allah ya sa mu ga albarkan sabon shekara. Ubangijin Allah ya sa in maki mu ya hanyar nan, in dama za mu bi ta nan ne, sai kawai bacci ya kwashe mu, mu tsinci kanmu muna bacci ranar, don akan da zaka haɗu da makiyinka gara ka yi bacci a ranar ɗin. Ubangijin Allah ya raba tsakaninmu da makiyanmu. Ubangijin Allah ya kara mana son annabi. Ubangijin Allah ya kara mana soyayya da danƙon soyayya tsakanin iyali. Ubangijin Allah ya sa ranar gobe kiyama mu ga annabi. To, na gaishe ku kuma na muku fatan alheri. Ubangijin Allah ya sada mu da alheri. A shiga sabon shekara lafiya.